Alamu sun tabbatar da cewa jarumi Adam A. Zango zai shiga daga ciki, bi ma'ana dai zai ƙara yin aure a daidai wannan lokaci. Su masu mu na yau da kullum, kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyon mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Yanzu yanzu waɗansu shaidoji na gani da ido sun tabbatar da cewa jarumi Adam A. Zango yana dab da ƙara aure da matarsa mai suna Hafsat 'yar Aljanna. Kasancewar sunanta, inkiyarta, ana kiranta, ana mata laƙabi da 'yar Aljanna, ya sa waɗansu mutanen suke hasashe da ganin cewa ƙila yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo ra'ayin jarumin na masana'antar Kano ɗin Adam A. Zango zuwa ga ita ɗin. Duba da yanayin yadda aka san cewa ya sha wahalhalu da dama a dangane da mata, wanda kuma har social media ma ta riga da ta san labarin jarumin Adam A. Zangon da kuma irin yanayin gwagwarmayar da take tsakaninsa da iyalinsa, wanda sirrin iyalinsa waɗansu mutanen suke cewa ya zama sirrin dandali, ma'ana dai ya zama sirrin da za a sani a ko'ina, wanda shine dalilin da ya sa Adam A. Zangon waɗansu suke ganin daidai ɗinsa akan iyalinsa, waɗansu kuma suke ganin rashin daidai ɗinsa, wanda a kwanakin baya har ya fito ya bayyana wa duniya cewa ba zai ƙara yin aure ba, ko ma kashe shi za su yi matan nan su kashe shi, tunda ya ce mai ɗaki ce san inda yake mai zuba an ƙi yarda, wanda kuma daga bisani ya fito ya amansa ya lashe, wato dai ya bayyana wa duniya cewa zai ƙara yin auren. Lallai babu shakka wannan ne ya kawo sanadi da ganin cewa zai iya yin wubda ita kanta Hafsa 'yar Aljannan, duba da yanayin yadda ake kiranta da 'yar Aljanna, wataƙila haƙuri ne da juriya da kuma irin halin 'yan aljanna da take a duniya, shi yasa aka yi mata laƙabi da 'yar Aljanna. Wataƙila wannan ne shi kuma ya jawo ra'ayin jarumin Adam A. Zango ya ga ya kamata a ce ita kaɗai ce matarsa a yanzu haka. Mun hango waɗansu bidiyoyi na makusantan Hafsa waɗanda suke bayyana cewa suna tare da Hafsa, haka zalika suna fatan alkhairi akan auren jarumin da kuma ita kanta Hafsa, kuma za su so a ce ita kanta Hafsa ɗin ta auri jarumin mata, ma'ana dai Adam A. Zangon ta zama mata a gidansa. Hakan zai yi matuƙar faranta masu yayin da suke ƙalubalantar mutane waɗanda suke ƙalubalantar soyayyar Adam A. Zango da ita kanta Hafsar. Sai dai har yanzu ba mu ji ta bakin Hafsa ba, kuma ba mu ji ta bakin jarumi Adam A. Zango ba, amma in dai ka ji gangami wai an ce da labari. Wato dai na nesa yakan fin jin kiɗan da yake dokawa a ganga kafin dai na kusa. Na kusa wataƙila hayaniya ta rufe mai kunnensa, wato dai hayaniyar kiɗan, amma shi iya na nesa iya sautin gangan ne zai je masa. Ina ganin haka ne abin da yake faruwa. Wato dai Adam A. Zango ta iya yiwuwa dai waɗansu mutanen sun san da zancen, waɗansu mutanen ba san da zancen ba. Shi yasa waɗansu mutanen suka fito suka fara wanke ƙafar su don su zo duniya su nuna wa mutane abin da yake faruwa. Lallai mu dai a wannan lokaci muna murna da farin ciki a ce kasancewar jarumin zai ƙara yin auren, kamar yadda ya ce ba zai ƙara ba, in ya ƙara sunnar ma'aiki ce za mu so haka. Masu mu ne da kullum, wannan irin fatan alkhairi za ku yi ga jarumi Adam A. Zango a dangane da niyyar ƙara aure? Ku ci gaba da yi mana comment da liking a tashar ta mai inganci AMD TV Hausa, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labarai.